هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وأما الاستئجال فهو الموقع في المعاصي، له أربع آفات أيضا. أحدها أن يقصد العابد منزلة في الخير والاستقامة ويجتهد، فربما يستعجل في نيلها وليس ذلك بوقتها، فإما أن يفتر ويئس ويترك الاجتهاد فيحرم تلك المنزلة، وإما أن يغلو في الجهد وإتعاب النفس وينقطع عن تلك المنزلة، فهو أبدا بين إفراء الزيادة وتفريط النقصان، وكلاهما نتيجة الاستئجال. والثانية أن يكون للعابد حاجة فيدعو الله تعالى فيها ويكسر الدعاء، فربما يستعجل الإجابة قبل وقتها فلا يجدها فيفتر ويسأم ويترك الدعاء فيحرم حاجته. والثالثة أن يظلمه إنسان فيجيزه فيعجل في الدعاء عليه فيهلك مسلم بسببه، وربما يتجاوز عن الحد فيقع في معصية. والرابعة أصل العبادة الورع، إذا كان الرجل مستعجلا كان واقعا في أكل الطعام الحرام أو الشبهة فيفوته الورع. وأما الحسد فإنه المفسد للطاعات والبائس على الخطايا، وإنه الداء العضال الذي يبتلى به الكثير القراء والعلماء فضلا عن العامة والجهال. ثم إنه يهيج خمسة أشياء: الأول إفساد الطاعات، والثاني فعل المعاصي، والثالث التعب بلا فائدة، الرابع عمل قلبي، والخامس الحرمان. الحمد لله. Wa amma al-isti'jalu, amma gaggawa da ci da zuci, fa huwa al-muqi'u fil ma'asi, shine wanda yake jefa mutum cikin sabo. Shi kuma wannan gaggawa ɗin nan ya ce lahu arba'u afatin aidan, tana da illoli da cututtuka da take tayarwa guda huɗu. Amma kafin na shiga maganar waɗannan, a wancan karan na ce guraren da musulunci ya yarda a yi gaggawa akwai jana'iza, ana gaggawa a cikinta, akwai biyan bashi, ana gaggawa a cikinsa, akwai tuba, ana gaggawa a cikinsa, akwai saukar bako in ya zo ana gaggawa wajen kulawa da shi da kaddamar masa da abin da ya cancanta. Sannan kuma akwai aurar da mata da ta isa aure idan ta samu miji. To sai na manta guda ɗaya. To a wancan makon akwai wanda ya tunasar da ni cewa ai ba a yi magana akan musuluntar da wanda zai musulunta ba, wannan shi ma gaggawa ake. To wanda ya zo ce zai musulunta ba a saurarawa, sai a musuluntar da shi. Ko hudubar juma'a ake, liman yana mimbari aka sami ya musulunta, to dole ya dakatar da hudubar juma'ar ya sauka ya bashi. Ko garwa kashi ce akan mutum yana kwasar masai, ya ji wani zai musulunta, dole ya samu ya sauke ya nakana masa kalmar shahada sannan ya gaba. Abinda mutane suke yanzu kuskure ne, mutum ce zai musulunta sai sun kai shi gurin malam wani. To a musulunci kuma laki sarawiya fil islam, babu irin wannan bureaucracy irin wanda sauran addinai wanda ba Allah ne ya ce su ba suke yi. A musulunci da limami da kowa wajen shigar da mutum musulunci da ɗaya ne. Da mutum ya zo ya ce na son shiga musulunci, nan take za ka laƙana masa kalmar shahada. Kuma ba wani bayani za ka iya masa, laƙana masa ya faɗa. Sannan daga baya in za ka kai shi wajen wanda zai masa wani ƙarin bayani ka kai shi. Domin ka tsaya jan lokaci a kan wai sai ka kai shi gurin wani, idan ya mutu a hanya ka shiga cikin matsala. Domin ransa yana gurin Ubangiji subhanahu wataala, ko ba a gaya maka lokacin da numfashinsa na ƙarshe zai fita ba. Saboda haka idan mutum ce zai musulunta aka ja lokaci, to yakan kai mutumin da aka ce za a musulunta hannunsa, yakan kai shi da shiga cikin hukuncin radda.
Saboda haka abu ne mai muhimmancin gaske mu fahimta a yanzu, mu daina irin abubuwan da ake yi a yau. To shi wannan gaggawa ɗin nan tana tayar da cututtuka guda huɗu aidan kuma ahaduha, cuta ta farko, an ya kashi da al'abidu manzilatan fil khairi, mai ibada da bin Allah ya zama yana nufin samun wani matsayi na alkhairi a gurin Ubangiji, yana so ya zama wane a gurin Ubangiji ba a gurin mutane ba. Wani matsayi da Allah yakan ba bayansa waɗanda yake so, to wani na ta ibada so yake ya cimma wannan matsayin wajen alheri da kuma istiqama, ya samu daidaituwa daidai wa daida, babu tangal-tangal. Wa ya ji tahidu, ya ta ƙoƙari da daddare yi sallah, da rana yi azumi, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, yana ta kakkaucewa saba Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yana ta iya kuransa. To fa rubbama yasta'jilu fi nailiha, ya waye gaggawa wajen samun wannan buƙatar, sai ya sa zuciyarsa cewa ɗan da nan da lokaci kaza ya kamata a ce na samu wannan abu. To ya zama kamar mutumin da ya dasa bishiya ne, kuma sai yake ci da zucinta ya ‘ya'ya nan da nan ya fara ɗiba. Kamar mutumin da aka yi ruwan shuka ne, sai je shuke gona, sai shuka gero da dawa. Da ya shuka kwana ɗaya biyu sai an burinsa a ce ya girbi abin da ya shuka. Kaga duk manomi ya san ba haka ake ba, sai kaka ta yi tukunna sannan za a girbe gero, sai kakan dawa ta yi sannan za a girbe dawa. To haka bin Allah yake, idan mutum ya sa kwawa ya samu wani matsayi a gurin Ubangiji ya dage yana ta yi, to sai ya kawo abin a kusa yake gani shi ya kamata a ce yanzu ya samu wannan abin. To daga ran da wannan ta same shi shikenan, wannan cutar gaggawa ta kama shi kuma ayyuka sun kare. Duk abin da mutum yake haka yake, ko ilimi ne, idan mutum ya fara yana jin a yanzu ya kamata a ce ya zama kaza, to shikenan zai karaya kuwa duk abin da ya sa a gaba ya masa wannan. Sai ce zai gaggauta samun burin, walaysa zalika bi waqtiha, amma kuma wani lokacin ba lokacin sa ba ne. Allah bai nufin cewa wannan lokacin a shi za a samu wannan abin da ake so ba. To abin da zai same shi fa in ma an yaftura, ko dai ya samu rauni waye isa kuma ya zo ya ɗeba ƙauna, waye turkal istihada, kuma sai ya bar wannan ƙoƙarin da yake, sallar da yake cikin dare, azumin da yake, sada zumunci, ayyukan alheri, shikenan sai ga ya ci da zuci, sai ya karaya a zuci, shikenan sai ya daina. Fa yuhrama tilkal manzila, sai kuma haramta masa samun wannan matsayin, shikenan gaggawa ta hana shi kaiwa cin burinsa. Wa in ma an ya gluwa, illa ta bi kuma watakila ya zama ya wuce gona da iri, wato ya wuce gona da iri fil juhudi, wajen ƙoƙari, wa ita abin nafsi, da wahalar da kansa dai, sai ga kamar sakwa-sakwa shi yasa bai kai matsayin ba, sai ya matsa lamba ya dai ya dai har kai ga inda zai rushe kuma gaba ɗaya. Fa yanqadi'u an tilkal manzila, sai ya yanke ya sare, ya yanke barin zuwan samun wannan ita wato darajar da yake so zai samu. In yi abin da ya wuce ka'idarsa shikenan sai karaya, sai ya gaza, in ya gaza ya faɗi kuma shikenan abu ya karye masa. Wancan da kansa zai ji ya daina, wannan ko idan ya matsa lamba a ƙarshe ya cutu, tunda ɗan adam komai nasa yana da iyaka. To in ya gamu da wannan cutuwar abin ba zai yiwu ma ga baki ɗaya, shikenan sai ya kasa samun abin da yake so. Sai ce fa huwa abadan baina ifrati ziyada, shi mai gaggawa da ci da zuci a lokacin da ke neman wani matsayi a gurin Ubangiji subhanahu wataala, to da'iman yana tsakanin abu guda biyu, ifrati ziyada wato wuce gona da iri da yake, wata furidin nuqsan da kuma sakaci na tawaya. Sai samu tafridi na nuqsani sai ya tauye, sai kasa kaiwa, ko kuma ya wuce gona da iri. Idan ya samu cewa yana ya ci da zuci, yana so ya kai, yana ganin bai kai ba, daga lokacin da ya gaza kuma ya samu ɗeba ƙauna, to an sami tafriɗin nuqsani, baya zai ta yi sai kasa. Idan kuma yana ganin ƙoƙarinsa ne bai kai ba, yar matsa lamba ya ninninka, to sai ya sami ifraɗin ziyada, sai kuma wuce gona da iri sai ta same shi. To dukkanin waɗannan kilahuma natijatul istijali, dukkaninsu sakamakon ci da zuci ne yake haifar da su. Duk wanda mutum ya samu kansa a ciki, shikenan ba zai cimma burinsa ba. Wasaniyatu, cuta ta biyu, an yakuna lil abidi hajatun, shi mai tsayawa iba Allah ya zama yana da wata buƙata, sai da Allah ta'ala fiha, ya ta roƙon Ubangiji a cikin wannan buƙata yana so ta biya. Wai kusiru du'a, kuma ya yawaita addu'a ya ta yi, faruba ma ya ta'ajil ijabata, to me yawa ya zama ne ya ci da zucin samun amsa.
Qabla waqtiha, kafin lokacinta. Idan yayi wannan, fala yajiduha, to ba zai samu buƙatar tasa ba, fa yafturu, sai kuma ya samu rauni, wa yasamu, sai kuma gundi abin, sai ya ɗeba ƙauna, ya samu gundura, abin ya gundure shi, fa ya turuka du'a, sai ya bar yin addu'ar, fa yuhramu hajatahu, sai ya haramta masa samun burin nasa. To wannan shi ma illa ce. To wannan tafi damun mu a yau, tunda waccan manzila ba kowa ne daman ya damu da lahira ba. Wanda ya damu da lahira shine yake wancan ya ta dagewa ne zai samu wani matsayi a lahira. To yau kuwa mafi yawan jama'a ba su yadda da wannan ranar ba, ko da suna faɗa a baki, ba ma mai neman ta sai wani da wani. Amma wannan na addu'a to kowa yakan dage yi, wani so yake zama mai mulki, wani so yake zama mai kuɗi, wani so yake zama kaza, kowa yana nan da burace buracen sa, yi ta yi a dage a ta yi. To in ana ta yin wannan ɗin, to sai ga mutum ya ce na daɗe ina addu'a amma har yanzu bata karɓu ba. To duk ran da mutum ya faɗa ka addu'a ta rushe, Allah ba zai karɓa ba. Dan ba wani abu da za a nuna wa Allah subhanahu wataala a wajen addu'a. Ya ga sai ka dinga cewa ina sauke Qur'ani, ko ina karanta aya kaza so kaza, ko ina jin sunan Allah kaza so miliyan kaza, duk kai ka ja, wannan nasa ne. Idan ya ce maka dan me ma kake kiran sunan, shi a gurin sa wulaƙanta sunan kake, baka da ta cewa, baka da ta cewa. Sunansa ne, Qur'ani shi ya saukar, zancensa ne. Saboda in duk ka ja ya ki sauraron ka, ba wani abu, dan ba na ka kai ba, nasa ne. Na biyu, ka zo kai ta yin addu'a, wataƙila ka ce da daddare kake yi, shi ya zaɓi daren ya bashi fifiko akan rana. Su da ka ce me kuma in ya ce baya buƙatar me za ka yi? Sannan ka ce ai wanka ne ne alwala, na tafi masallaci nake yi, da ruwan tsatsarka da za ka yi wankan kuma kai alwalar nasa ne. Sannan sa wankan ya zama mai muhimmanci, alwalar ta zama tana da muhimmanci, shi ya ga dama ya saka ta haka. Inda kayi ya ce kuma a gurin sa yin alwala da wanka shine najasa, dole aka za a zauna. Masallacin da ya ce ya fifita shi ya bashi wata daraja, shi ya so ya ba masallacin haka. Kaga shi ba na ba za ka daga ka nuna masa. Sannan harshen da kake yin maganar da shi nasa ne, shi baka dama kai furcin. Sannan zaman da zaka yi ka samu nutsuwar, shi ya baka dama. Waɗansu yana ya haɗa su da yaƙi, ba su isa su zauna shi wannan ɗin ba. So da ashe ba wani abu da zaka ɗaga ka nuna wa Allah ka ce wai kai kana ta addu'a har yanzu bai karɓa ba, kai a mazaunin ka nawa? Baka isa komai ba. Falala ce da shi saboda karimi ne, ka ɗaga hannu ba zai juyar ba. In dai ka roƙe shi to da mina lakal ijaba, ya lamunce zai amsa maka, amma fi ma yardahu laka aw fi ma yaktaruhu laka la fi ma taktaruhu li nafsika. Abinda izabar maka shi zai baka, ba abin da ka zaba wa kanka ba. Sannan fil waqti allazi yaktaruhu laka la fil waqti allazi taktaruhu li nafsika. Lokacin da yake so zai baka, ba lokacin da kai kake so ya maka ba. Sai kurin in kai muwafaqa ka dace da abin da yake son kawai shine sai ka ga buƙatar ka ta biya a lokacin da kake so. Sannan ko baka sani ba, wataƙila da abin da kake akwai wani sharaɗi da yake so ka cika, baka cika ba. To sai mutum ya wauta ya ɗauka ai shi ba a yi masa komai ba. To Allah yana da wannan. Sannan kuma in ya tashi ɗin wajen karɓar zai iya baka, amma ba wannan abin da kake so ɗin ba. Wataƙila kana da zunubi sai kankare maka a maimakon addu'a, shikenan ba zai baka wancan ba, wannan zunubin zai cutar da kai sai kankare shi saboda ita. Ko kuma ya ije maka wata musifa wacce take tafi abin da kake so, wanda in musifa ta same ka sai ta share ka da kai da burin da kake gaba ɗaya. To sai ya aje, sai ya kare maka wannan. Wani kuma duk sai ya ƙi yin wa'annan gaba ɗaya, sai ya ajiye maka a lahira. Sai ka ji alƙiyama ce rana kaza ka yi addu'a amma ba ka komai ba, amma ga abin da na ajiye maka. Kai da kanka sai ka ce Ubangiji ai da an sani ma ba a taɓa an samu kowace irin addu'a ba, domin irin alherin da mutum zai gani a lahira. Wannan shine abin da ya kamata a kula da shi sosai. Sannan kafin mu ci gaba, ina son ja hankalin mu kula da abin da Annabi alaihi salam ya a Badar. A lokacin da ya je Badar ɗin nan da za a yaƙin nan, tun dare dinga addu'a, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu. Yana ce har mayafin.